Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. A yau muna 24 ga watan Jumada Akhir, hijira shekara ta 1443, inda ya yi daidai da watan 1 ya kwan 27 shekara ta 2022. Za mu tattauna ne dangance da hare-haren da aka yi a ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya zo kai ziyara a garin Tawa. Bayan ya fito daga garin Tawa kuma sai aka samu 'yan ta'adda kimanin 200 suka kai farmaki a garin Intisa, wato jihar Tillabéri kenan. To shine za mu tattauna a wannan mako kenan, shi sama gaita muku da babban malamin namu, ko in ce babban bakon namu wanda kowa ya riga ya san shi. Insha Allah za mu tattauna dangance da irin wannan abu da ke wakana, da kuma baya da wannan kuma 'yan ta'adda wanda aka koro daga ƙasar Mali, za mu tattauna dangance da su har da su kuma sun zo sun ƙara shi ne a cikin ƙasar Nijar. Ma'ana kenan shine za mu tattauna a wannan mako. Sai ku tare mu a cikin ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako kenan. To masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda muka muku bayani, za mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako. Za mu tattauna ne da wannan bako da ke dai ba bako fuska bace a gare ku, amma akwai sababbi masu shigowa cikin YouTube ɗin namu. Na san akwai waɗanda ba su san shi ba. Kenan malamin namu na wannan mako, sai ka gabatar da kanka ga bakin masu kallon saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Usman.
Masha Allah. To Malam Suleiman Usman, tambayoyin da zani ko kuma tattauna za mu da ni da kai a wannan mako shine na hare-hare wanda aka kai wa ƙasar Nijar, wanda na san da kasan da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya zo ya kai ziyara a garin Tawa. Kuma baya da ya fito daga garin Tawa kuma sai aka samu wasu 'yan ta'adda kuma sun barkeke sun zo sun kai hari a garin Intisa, wato ɗan ta'adda kimanin 200 suka je suka kai hari a wannan gari na ƙauyen Tillabéri.
An bisa babu ra'ayi.
Yau wato wani ra'ayi ne ko kuma wani irin ƙara haske ne za ka yi gaban al'umma, ko kuma wani irin bayani ne gare ka a wannan ta'adda?
To, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya wannan maudu'i ne mai kyau wanda ya kamata a ce mu tattauna bisa gare shi a matsayin mu na 'yan ƙasa, wanda gaskiya misali yau sanin kowa na kowa sai yau kimanin kusan shekara 20 za a ce maka, Mallam Sha'ibu, da muke fuskantar matsaloli kala-kala a cikin ƙasar mu ta Nijar ma dangance da karamcin tsaro.
Gaskiya ne.
Wanda gaskiya ni sai in ce maka yau kusan tun da aka ce maka mulkin tarayya ta kama ƙasa, ta kama mulki a ƙasar Nijar, parti na tarayya, gaskiya muke ganin abubuwa ga sunan wanda sai a hankali.
Sai a hankali.
Kisan gilla yayi yawa cikin Yanzu muka yi duba da magana guda dangance da matsala ta karamcin tsaro, yanzu ka diba ga wancan semaine passée, sati wancan da ya wuce ne shugaban ƙasa ya kai ziyara ta dangance da wannan matsaloli na matsalar tsaro a yanki na su ta Tiliya da sauran wancan da muke da iyaka tsakanin mu.
Gaskiya ne wannan. Yau wajen yankin jihar Tawa Kenan.
Madalla, Tiliya da muke da iyaka tsakanin mu da Mali, wanda ina ganin kimanin sai da kusan kwana 3 zuwa 4 wannan ziyara tashi da ya kai wannan yankuna, ya zo ya dudduba, ya kai ziyara ga mutanen da abubuwan ke wakana a gare su cikin yankunan su, ya kuma tattauna da jami'an tsaron mu da ke wannan yankuna. To kuma ana nan kuma har yanzu sai bayan ya dawo kuma yanzu sai ka taɓarke ta misali 'yan tasawa yanki na Masha Allah,
'Yan tasa a garin Tillabéri. wanda ya gabata, Talatar ta gabata kenan.
Eh, masha Allah, wanda 'yan babura kimanin mutum 200 wanda suka zo suka yi kan mai uwa da wayi, wanda kana gani bayan Allah da basu ci basu gani ba, daga ciki har da ma jami'an tsaron mu wanda suka rasa dawa kusan kimanin sama da mutum 12 na soza, ba da 'yan farar hula, bayan Allah wanda basu ci basu gani ba. To inda Allah ni ja hankali da nake so in yi ga shugabannin mu na ƙasar mu na Nijar, wai su suna mantuwa ne da ina alƙawarin suka ɗauka ma talaka?
Gaskiya.
Wanda nan da aka rantsar da kai bisa mulki, kowa ya sanar da an rantsar da kai da Alkur'ani mai girma ka rantse. Kai ka yi rantsuwa na da cewa za ka yi kare lafiyar bayan Allah ga da rayukansu da dukiyoyinsu. To yau duk wannan ina alƙawari da kai musu?
Gaskiya ne.
Ga shi bayan Allah sama da shekara fiye da 20 ma ga su bayan Allah da wani abu suke ganin arka ne.
Gaskiya ne.
Yanda yanzu wannan yankuna na Tillabéri akwai wani yanki wanda yana nan bayan Allah talaka ya gagare su wajen su ne, amma ya buwaye su zauna a Ba na su noman gadi ya wuce ba.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Ba kwanciyar hankali, ba tsaro wannan yanki.
Gaskiya ne.
To wallahi su tuna. Su tuna da amsar da za su ba Ubangiji su ranar gobe kiyama, saboda wannan yauni ne wanda ya rataya bisa wuyansu, wanda ya kamata a ce su tsaya su lura. A matsayin mu na musulmai, wanda su ma matsayin su na musulmai.
Amma babban baƙin ciki yau kana shi kana gani wai ɗan an ka tashi magana, Mallam Sha'ibu, sai a ce wai su waɗanda su za Faransa daga zakkuwa cikin ƙasar mu ta Nijar sun zaka da ba mu kariya. Mai amfanin kariya sun fito ba mu?
Gaskiya.
Ga bayan Allah suna rasa rayukansu, kuma 'yan ta'addan a lokacin sun san inda suke, ba a zuwa a bincike inda suke.
Gaskiya ne.
Yanzu babban ƙalubale sai ka zo ka isko ko kamun su zo ka hari ga gari ana da labarin wanda hari za su ka.
Gaskiya.
Amma ba za a tashi a ɗauki mataki ba sai sun zaka sun tabka ɓannan da suka tabka sun tayar su lokacin da a komo ana ba su labari cikin abin nan.
da cewa Gaskiya ne.
To kaga kenan wannan ba daidai na ba. Ina
Gaskiya ne. To sai kuma ana haka ta barke kuma dangance da sojojin Faransa wanda aka koro, ko kuma in ce 'yan ta'adda wanda an koro daga yankin Mali, kuma ga sun zaka sun ƙara jibiya a cikin ƙasar Nijar. Ya aka ce da waɗanga daga sun addabi ƙasar mu Nijar, kuma waɗancan na Mali sun ƙara zauwa? To me kake ganin abin
Yau ai dama 'yan ta'adda ai kano su guda shi ai tun da tsakaninmu da Mali akwai frontière, akwai iyaka kenan. Dole na su 'yan ta'adda namu na Nijar da na Mali suna da contact da juna, dole na suna da alaƙa da juna. Tun da harin da ake kawo mahi akasari ai kaji an kace da ɗan gari ne aka ci gari, Mallam Sha'ibu. Tunda su ko kamin su samu shigowa sai sun samu haɗin kai na da 'yan ta'addan da ke cikin gida.
Gaskiya.
Ni babban jan hankali da nake ga shugabanninmu wanda su waɗanga tura da mu ga amfanin su ba cikin ƙasar mu. Yanzu imagine, Mallam Sha'ibu, a matsayin ka ɗan jarida zai maka tambaya guda da kake da kaga tura ga su na Faransa suka zakwa suna aza sansani sansani cikin ƙasar mu ta Nijar, babu inda ka taɓa ganin tura ga su kai sansani bakin iyaka ƙasa da ƙasa su an sansani.
Gaskiya ne.
Sai su shigo mana a cikin manyan biranen mu zo su an sansani. Kuma babban bakin cikin mu, a matsayin kan ɗan jarida kana gani duk sansanin ga na 'yan Faransa kin ga ikon ga na Faransa, baka taɓa ganin ɗan jarida gashi na ƙasa ba ya zo da su ya kai ziyara shi wace wani suka toya cikin wannan kamfani.
Gaskiya ne wannan.
Wannan sansani nasu ba a taɓa samu ba. In ka ga 'yan jaridu sai nasu na kansu da kansu, su ɗaya da ke iya tsaya su ba da labarin kamzon kuregi su yaɗa ma duniya, a ba haka nan.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu suna cikin ƙasar mu. Yanzu ka diba gani, imagine a matsayin ka na ɗan Tawa, ni ma ɗan Tawa nake gani. Yanzu ka dibi waɗanga tura sun ka aza sansani a yamma ga Kushai ta garin Tawa. Yanzu kai misali ko ma civil kake ba ka isa ka gifta wannan wuri ba, ka ce za ka huce.
Gaskiya ne.
Idan ka tsaya ka biya ta wannan wuri an ka tsaye shi ba tsaya ba, wallahi kashe ka suka. Halbi suka mutum ne suka mutu a sandi haka.
Sosai sosai.
To ka gani, to balantana a ce wai a matsayin mu na musulmi kuma a matsayin cikin ƙasar mu na sun ka an sansani, yana da shawa a ce gwamnati shi bibiya abubuwan da suka yi. 'Yan jaridun mu ma na ƙasa su bibiya abubuwan da suka yi. To yau ba ka gani ɗan jarida zai ɗauka ce ne gashi ya zo da su wannan sansani zo shi binciki wace wuya suka tuya cikin ƙasar mu.
Gaskiya ne.
To ka gani babu gaskiya cikin al'amari. Nan da za ka sani su zaman da ma ake ma gwamnatocin namu har sun fifita Yahudu da Nasara bisa ga yau Kuma Amurka sun ɗaukar mana alƙawarin lokacin da sun karanci bisa mulkin.
Sosai ma, sosai, sosai. Gaskiya ne.
Wallahi su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Su gyara. Na'am, ja hankali kenan zuwa ga
Gaskiya. To sai wani irin shawarwari ne za ka iya ka ƙara ba su su shugabannin namu ko kuma masu hannu da shuni namu na ƙasa ko kuma matasan namu na ƙasar mu Nijar baki ɗaya?
To masha Allah, Wannan shawarwari na masu amfani wanda kamata mu ba su a matsayin mu na 'yan ƙasa.
Shawarwari za ka iya ba su?
Yana da shawa wannan yankuna da tashin hankali ke yawa ko da wani lokaci ana kai har-hari. A 'yan shawarar nake tura ga mazauna wannan yankuna da matasanmu da masu ruwa da tsaki cikin al'amari na gwamnati. Misali, matasan wanda ke wannan yankuna, duk wanda ya ga wani tabba ko fuska da bai da ita ba, yana da kyawu a ce shi ɗauki waya ce ko kuma shi sawar zaki shi kai magana ta kai ga maiya.
Gaskiya ne.
In wani mai unguwa na a gare ka, hakimi na, ka zo ka kai labari ne, ka ba su rahoto saboda a samu a ceto bayan Allah da ka zo su tafka wannan ɓanna.
Gaskiya ne.
Misali, su kuma masu ruwa da tsaki shugabanninmu da ke bisa, dan Allah su binciki al'amarin ga inda kisan gilla ko yanzu yayi yawa.
Yayi yawa,
In muka waiwaya baya tun lokacin shekarar 2000 zoke yanzu, rayukan da suka rasu cikin ƙasar mu ta Nijar suna da yawa.
Gaskiya ne.
Tsakanin 'yan horar hula, tsakanin su zama suna da yawa.
Sosai.
To da Allah su tuna da gobe akwai ranar hisabi, akwai ranar tsayuwa gaban Ubangiji.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka yi sai an tambaye ka abin da ka yi a matsayin ka na shugaba.
Wannan haka Gaskiya ne.
Na'am, shawarar da nake ba su kenan ga shugabannin mu zuwa ga matasan.
Duk da muna da ɗan sauran lokaci, za mu ƙara dai dawowa dangance da maganar tamu ta matsalar tsaro a yankin namu na Nijar. Wani irin ƙarin jan kunne ne za ka ƙara yi ma shugabanninmu ko kuma in ce ma'aikantan ƙasarmu baki ɗaya? Wani irin jan kunne za ka ƙara yi musu na ganin sun ɗauka mana ƙwarin mataki wanda ya kamata a yaƙa mana 'yan ta'adda?
Malam Sha'ibu, jan kunne na gudana ga Shugabannin namu wanda su suna ke da ruwa da tsaki cikin tafiyar ga, saboda arzikin ƙasa sun san inda shike, suke amfani da su, suke tono shi.
Gaskiya.
Yana da shawa kamin a ce a haɓaka wani soji na bature na ƙasar waje can, a haɓaka namu na cikin gida.
Gaskiya ne.
Arzikin da ake tonowa na cikin ƙasar mu yana da shawa ai an ka sarrafa shi a sai makamman yaƙi wanda ya kamata a ba so za mu, tunda kowa ya san muna da mazaje na soza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna da su mazajen soza. Kenan ya kamata arzikin da aka ɗiba shi wanda Faransa ga ta nan mu da ga amfanin fa'idar mu tsakanin mu da ita ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kenan an ka tono wannan arziki, su ya kamata a bi ɗan ma kayan aiki saboda a ba su tsaro, a ba su kariyar da ya kamata su. Dan baka da kayan aiki, ya zaka ka tankar wanda ke kayan aiki?
Gaskiya ne.
Ya zaka cin galaba gare shi? Ba za ka ci galaba ba.
Gaskiya ne.
To ni ƙarin sha hankali ke nan ga shugabannin su ji tsoron Allah, su hidda kuɗaɗe, arziki na ƙasa na. In sun ka hidda su yi amfani da shi wurin sayan makaman da ya kamata su ba su, za mu tallafa musu.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ni a gani na nake ga kamar idan wata sallah ta faru a ƙasar Nijar haka, a ce kamar da 18 Disambar kin da ake yi a Nijar haka, ko kuma a ce ana wata sallah, sai ga ana fito kayayyakin yaƙi ga sunan da sauransu ana nuna ma duniya, kuma alhali su wannan kayayyaki, to me zai hana a taimaka musu sojojin mu da jami'an tsaron mu, sai a ba su, a maimakon a ba su wannan kayayyaki, to sai kuma a haɗa su da wannan
Na'am, ai su wannan kayayyaki da ka faɗi, mallan Sha'ibu, su kayayyaki ne na publication, kayayyaki ne na talla wanda kowa ya san dama a jani suke. Ba za a ɗauke su a ta amfani da su don kare lahiyar bayan Allah, a kare lahiyar bayan Allah da a ba su tsaro, sai dai a aje su huɗu guda, sai lokacin da aka ce ma sallah ta zagayowar shekara ta incin kai ta zaka, lokacin da a ta ana nuna wa duniya. To kaga nan ko ba daidai na. Ya kamata da akwai wannan makamai da suna kamata a ɗauka a ba su su yi amfani da su.
Gaskiya ne.
Kuma in ma suna son rafara, a ƙara ɗaya kuɗi, kimanin kuɗi da ba tun da suka dibi babban matsalar mutan Nijar, an iya hidda kuɗi a ta shugabannin su kashe su gurin wasanni ga na banza wanda ba su da Yanzu ka dibi misali imajin zabuwa shi sai ka zo ka isko zabuwa an zo baka san miliyokan da aka kashe a cikin zabuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kowa kenan.
Misali 18 Décembre ke ga wasan ta yan tazzaka, shahohin da aka gyara da sauran abubuwan da aka yi, baka san miliyokan da miliyoyin da aka kashe.
Ta 18 da wata.
Masha Allah, Ga watan Disambar kenan kowa ya gani shi ba dibe irin wasannin na irin arzikin da aka banna, irin miliyoyin kuɗin da ke hita. To da wannan miliyoyin kuɗin da ya kamata a ce an ɗauka a yi amfani da su wurin sai masu zamu makamai wanda ya kamata a ce su ba mu kariya a ƙasa. To ba a haka ne. Amma wurin da aka ce maka ana wata wasa ta football, wani zabuwa, wani miye da miye, za ka zo ka isko wanda suka bikin burdi, a zo a kashe kuɗi na ƙasa.
Sosai sosai.
A yi cunkoso wurin nan.
Alhali ga inda ake buƙata.
Ga inda ya kamata a yi tambayi ba su tallafa wannan wuri.
Gaskiya ne.
Ni sha hankali na gare su, dan Allah da Annabi, ƙasar gare ta muta sun kuma mulkin gara tarayya sun san ƙasar ba sun sai da tana su gaya mana bayan Allah mu sani.
Gaskiya ne wannan.
Mu sani da mu da iyayenmu, in haka ne ya fi zama alheri. Jan hankali na kenan a gare su zuwa gare su gabaki ɗaya.
Gaskiya. To Malam Suleiman, Masha Allah, mun ɗauko da muhawara ta yi daɗi, kuma ga shi da dangane da ƙarancin lokaci kenan nan za mu dakatar da wannan shi na wannan mako kenan, sai mu yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu kenan.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duk da za mu kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa mu muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad nake ce da ku assalamu ku ta lafiya.